Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yafi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Ofis ɗinsa suka shiga suka tsuguna a gaban tebur ɗinsa. Sun kai akalla minti 10 ba tare da ya motsa ko ya buɗe idonsa ba, balle su saka ran zai yi musu magana. Jin shekar kukan Era ya sa shi buɗe idonsa a hankali, haɗi da duban inda ya jiyo sautin kukan da ke kallo. Wata irin muguwar zabura Samuel ya yi haɗi da miƙewa zambar saboda tsoratar da ya yi na ganin ciwo da uban jinin da ke zuba daga kan Era. Cikin zaro ido ya kalli Era tare da cewa, "Wannan haɗarin mota ta yi?" Shi tsakaninsa da Allah ya yi tambayar saboda yawan jinin da ke zuba. Cikin kuka Era ta ce, "Ba haɗari na yi basa, wannan ce ta da ke ni." Ta yi magana tana nuna masa Sana. Bin inda Era ta nuna masa yi da kallo. Ganin bai ga kowa ba, ya sa shi yin waige-waige tare da cewa, "Ni ban ga kowa ba, wa kike nufi?" Cikin kuka ta kuma nuna Sana ta ce, "Wannan." Kalanta ya yi tare da nuna ta ya ce, "Waiwa." A hankali Era ta miƙe ta je har inda Sana take ta dafa ta tare da cewa, "Sa, wannan yarinyar." Cike da tsoro gami da mamaki Samoli ya zaro ido yana kallon Sana, haɗi da nufarta gadan-gadan yana yi mata wani irin kallo. Yana isowa wajen Sana ya sa hannu ya ɗago yana ta kallon Era ya ce, "Kina nufin wannan yarinyar ita ce ta je miki wannan ciwon?" Kai tsaye Era ta ce, "Esa." Shiru Samoli ya yi haɗi da ƙurawa Sana ido, ganin yadda idon ta yi jajir ne ya tabbatar masa da zafin zuciyar take da ita. Shiru yayi yana nazarinta na wani lokaci, ya ga kwata-kwata babu alamar nadama ko da na sani a tattare da ita, sai ma cika take tana batsewa tare da jefawa Era kallon banza, tana cije leɓe da alama idan ta samu dama ƙara jibgar Eran za ta yi. A cikin ƙwayar idonta ya hango baƙar zuciya da zafaran da ke gare ta. Yadda take motsa bakinta tana magana ciki-ciki ne ya sa shi fahimtar tsagwaron masifa da tsiwar take cinta. Mayar da kallon sa ya gurin Kulut ya ga yanda jikinta ke rawa. Tsoro ya bayyana ƙarara a fuskarta, kamar zaka ce mata kyatta roga. Ya kalli idanta ya ga alamar tausayawa Era a tattare da ita. Kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci kwata-kwata ba ta son fitina da hayaniya ballanta na faɗa. Saɓanin Sana da ko a jikinta yanda ka san ma bata aikata komai ba. Kallonsa ya maida ga Era ya ganta jibgegiya, ƙatuwa mai ƙirar ƙatti, don ko namiji Era tana iya yi masa mugun duka ballantana mace. Ya kalli yadda jini ke zuba daga jikinta ya kuma kallon Sana wacce a haihuwar kaji Era ta haife ta. Ya dubi girma da tazarar da ke tsakanin Era da Sana don bambancin a bayyane yake. Yadda ƙasar raƙumi da zakara haka bambancin Sana da Era yake. Shi abin da ya fi ɗaure masa kai shine yadda Sana ta iya tunkarar Era kai tsaye ba tare da wani tsoro ko fargabar komai ba. Bayan aƙalla Era ta yi goman Sana. Abu na biyu kuma da ya ƙara bashi mamaki shine da me Sana ta dake ta haka. Kuma ya aka yi JSS1 ta iya damba da 'yar JSS3 kuma Labour Prefect? Shi abin ma dariya ya bashi, don tunda Era ta ce Sana ci ta da ke ta yake ta kanne dariyar da ke neman kuɓuce masa. Hergel ya kalla ya ce, "Ku kai ta a yi mata treatment." Ya yi maganar kamar baya so. To ta amsa haɗi da miƙewa suka fita. Komawa ya kan sofar da ke ofis ɗin yake shingida tare da rufe idanuwansa, ba tare da ya ƙara furta ko da kalma ɗaya ba. Shiru-shiru har aka yi awa ɗaya amma bai ko kalli inda su Sana suke ba. Har aka kira sallar magariba bai kalli inda suke ba. Jin an kira sallah ne ya sa shi miƙewa a hankali ya yi hanyar fita. Da sauri Sana ta ce, "Sa, ka manta da mu ne?" Ko ta kanta bai bi ba ballantana ya juyo. Samoli yana yin sallar magariba ya wuce gida ba tare da ya ƙara bi ta kansu ba. Babu abin da yake tunani sai halayyar yarinyar nan wacce ba za ta wuce shekaru 10 ba. Yana tuno ruwan bala'i da rashin kunyar da ya hango a ƙwayar idanuwanta. Ya tuno yadda ya hango baƙar zuciya a tattare da ita. A hankali ya gyara kwanciyarsa tare da furta girman yarinyar nan da kallo. Mijinta da iyayenta suna shirin ganin ikon Allah. Ya yi maganar can ƙasan maƙogaransa. Har aka yi sallar isha'i shiru-shiru Samoli bai dawo ba. Cikin tsiwa Sana ta ce, "Wai wannan ɗan iskan ya manta ya ajiye mutane ne? Ko yana tsammanin gumaka ya ajiye marasa jini a jikinsu?" Da sauri Kulu ta rufe mata baki ta zaro ido cike da tsoro ta ce, "Kai Sana, idan ya kawo kai ya ji abin da kika ce fa." Baki Sana ta zumburo tare da cewa, "To ya ji mana, idan ya ji sai me zai iya yi mana? Ai dai bai isa ya ɗauki ranmu ba ko iyakacin sa dai ya dake mu ko kuma ya ba mu wahala. Wuya kan bata kisa sai dai ma ta ƙara hora mu." Kulut ta ce, "Ni dai dan Allah ki yi haƙuri ki shiru kar ya jikin ji. Dama muna cikin wani kes ɗin ba mu san makomar mu ba har yanzu." Sana ta ce, "Ke kin cika tsoro wallahi."
Duk irin ku aka tara a makarantar nan, shi yasa yake jin kansa wani shege. Kulut za ta yi magana, Sana ta miƙe ta karkaɓe jikinta ta ce, "Tashi mu tafi hostel." Ido Kulut ta zaro waje ta ce, "Hostel?" Ba ta kalle ta ba ta ce, "Amma dai kin san yanzu dare yayi sosai ko? Dan na san akalla yanzu ƙarfe 9 na dare yayi. Kuma mu ma musulmai ne, ya kamata a ce mun yi sallar magariba da isha. Kuma ko babu komai ai mutane ne mu, za mu buƙaci hutu, bacci da kuma abinci. Dan na san shi ma mugun da ya ajiye mu ya tafi." Kullu za ta yi magana, Sana ta ja hannunta tana tafiya da ita, ta ce, "Gobe ki ce ni na ce mu tafi hostel, kuma zan ba shi amsa daidai da shi." Suna tafiya, Sana na mitar ajiye san da Samoli yayi. Ta ce, "Tsabar ya raina wa mutane hankali, ya jibge ma a waje ba tare ya farta mana ko kalma ɗaya ba, shege maskilin banza mai girman kai. Wannan matarsa ta shiga uku wallahi." Har suka karasa hostel, Sana na mitar Samoli da tsoron Kulut da yayi yawa. Ita dai Kulut kallonta kawai take yi ba tare ta ce mata komai ba. Washe gari bayan sun shirya su tafi class, Halan ta kalle su ta ce, "Ku tabbatar ba ku tafi class kai tsaye ba, ku wuce office ɗin Samoli dan baya son irin haka." Ko kallonta Sana ba ta yi ba, ta wuce abinta, sai Kulut ce ta amsa mata da to, kana ta bayan Sana. Ganin ta yi hanyar classes area ne ya sa Kulut kallonta cike da mamaki ta ce, "Sana, ina kuma za ki je?" Ba tare ta kalle ta ba ta ba ta amsa kai tsaye, "Abinda iyayenmu suka kawo mu mu yi mana." Kulut ta kuma kallonta cikin rashin fahimtar abin da ta ce, ta ce, "Kamar yaya? Ban gane abin da kike nufi ba." Tana ci gaba tafiya ta ce, "Karatu mana, ko ba karatu iyayenmu suka kawo mu yi ba? Ai ba yawon zuwa staff room da teachers office aka kawo mu mu yi ba. Don haka ni class zani, shi da ya matsu ya zo ya same mu. A ce mutum babu abin da ya iya sai wulakanci da wulaƙanta mutane, sai wani jiji da kai yake yi kamar ya fi kowa, babu abin da ya sani sai muskilanci da girman kai." Idanta da ya sauka a kansa ne ya hana ta karasa abin da ta yi niyyar faɗa. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, tsoronsa a karo na farko ya shige ta. Tsaye yake sanye da sky blue na material yard, takalmi da hularsa da agogonsa duka blue ne. Ya yi masifar kyau, tunda suka taho yana tsaye harɗe da hannayensa a ƙirji yana kallon su, kuma ya ji dukkan abin da suka faɗa. Sosai Sana ta yi muguwar tsorata, amma ta maze, bata bari tsoron yayi tasirin da zai bayyana a fuskarta ko jikinta ba. Kulut kuwa tunda ta gan shi jikinta ya ɗauki rawa. Saboda tsoro da fargaba, a hankali Sana ta saci kallonsa, irin kallon da yake yi mata ne ya sa gabanta faɗuwa da ƙarfi. Dakewa ta yi ta kama hannun Kulut ta jata tana ƙoƙarin rabawa ta gefensa ta wuce. Shi ko in banda tsabar mamakin hali da ƙoƙarinta haɗi da rashin tsoronta, babu abin da yake yi. Bajintar yarinyar da halayyarta ma shi tsoro suke bashi. A ce tun tana ƙarama take haka, ina kuma ga idan ta girma ta zama cikakkiyar mace. Yayi wa kansa tambayar, kallon yadda ta haɗe rai ta murtuke fuska yayi, tana ƙoƙarin bi ta gefen sa ma ta wuce, a ransa ya ce, "Ikon Allah, lallai yarinyar nan ta cika cikakkiyar mara kunya da fitsara, amma zan nuna mata ni kakanta ne a wannan fagen." Tana zuwa dab da shi za ta wuce, ya fusgo ta baya haɗi da yin cilli da ita ta faɗi sosai, ta ji faɗuwar har cikin ranta saboda da ƙarfi ya wullata. Cikin tashin hankali Kulut ta isa inda take, ta ɗago ta haɗi da saka kuka, tana tambayar ta idan ta ji ciwo. Daurewa Sana ta yi ta miƙe tana murmushi ta ce, "Ke menene na kuka kuma? Ba wani babban abu ba ne ba fa, 'yar faɗuwa kawai na yi." Da mamaki ya kuma kallanta a ransa yana cewa, lallai yarinyar nan wato bayan tsiwa, zuciya da faɗa, rashin kunya da fitsara ta haɗa har da taurin kai da dakewar zuciya ko? Shi kansa ya san ta yi muguwar faɗuwa, amma ta daure ta tashi kamar babu wani abu. A fili ya maimaita ‘yar faɗuwa yana murmushin mugunta. Fuska cike da tausayawa, idanta yana zubar da hawaye ta ce, "Kai Sana, wallahi kin bugu da yawa." Hannu Sana ta sa ta goge mata hawayen da ke zubo mata ta ce, "Zafin buguwar da na yi bai kai zafin hawayen nan da kike zubarwa ba. Dan ji nake yi kamar zuciyata za ta fashe. Dan Allah ki daina kukan nan, kin ji uludi na?" Ta yi maganar tana dariya. Shi kam tsaye kawai yake yi yana kallon ikon Allah. Abin da ya daure masa kai kuma shine kalaman da Sana ta yi akan Kulut. Yadda take maganar ya tabbatar masa daga zuciyarta kalaman ke fitowa. Daga irin kallon da suke wa juna ya tabbatar suna matuƙar ƙaunar junansu. A daƙile Samoli ya ce, "Ke?" Ta san sarai da su yake, amma ta yi kamar bata san Allah ya yi ruwansa a wajen ba, sai da ya rintse ido tsabar takaicin yadda yarinya karama take neman gwara kansa ta bashi headache. Ya tabbatar idan ya yi sake kafin ya bar makarantar nan sai ta karya masa alƙadari, ta sa sauran students sun raina shi. Da ƙarfi ya daka mata tsawa tare da cewa, "Ki dan ubanki ba da ke nake ba." Yayi maganar cikin faɗa, za ta kuma share shi Kulut ta juyo cikin tsoro ta ce, "Sa da mu kake?" Ya so Sana ce ta yi magana ba wai Kulut ɗin ba, amma da yake ransa ɓace yake cikin fushi ya bata amsa da cewa, "A'a, da ubanki nake." Jin ya zagi Kulut ya sa ta juya a fusace cikin ɓacin rai, amma yadda ta ga ya burkice ne ya sa ta kasa yin magana.
Saboda tsoronsa da ta ji. Yadda ta juyo a fusace saboda ya zagi Kulut ne ya sa shi fara fahimtar wani abu, saboda ko da ya zage ta bata kalli inda yake ba, balle ta nuna ɓacin ranta, sai da ya zagi Kulut. Kallon Kulut yayi ya ce, "Ku je ku kira head girl da wacce kika fasa wa kai jiya." Yayi maganar yana tafiya, bata tanka masa ba, ta yi wucewar ta class abinta. Babu yanda Kulut bata yi akan kar su je class ba, amma fafar Sana take. Ana tashi daga class suka wuce masjid, daga nan suka yi dining hall. Duk Kulut a tsorace take, amma Sana ko a jikinta, sai harkokin gabanta take yi, babu abin da ya dame ta. Duk da ta lura da yadda Kulut take a tsorace, daga dining hostel suka koma, dole Kulut ta bi bayan Sana don babu yanda ta iya. Ba ta son ta je wajen Samoli ita kaɗai ta kuma jawo wa Sana wata matsalar. Gwara ko kashe ta za a yi, a kashe su tare. Hakan ne ya hana su zuwa, take bin Sana dole ba don ranta ya so ba. Samoli class ɗin da yake ɗauka ya wuce kai tsaye, bai ƙara bi ta kan Sana ba, dan shi a tunaninsa suna can suna zaman jiransa. Shi yasa ko da aka yi break bai koma office ɗinsa ba, ya wuce staff room. Sai da aka tashi sannan ya nufi office. Yanda ya bar office ɗin haka ya dawo ya same shi, kwata-kwata babu alamun shigowar mutum. Cike da mamaki ya leƙa ta window ya tambayi leburan da yake gyara musu office, "Please, wasu yara ba su zo nan ba?" Shiru leburan yayi na wani lokaci yana tunani, sannan ya ɗago kai ya ce, "Gaskiya sa, tun da ka fita babu wanda ya shigo nan, ko a cikin malamai ma, ko wucewa ta nan ban ga ɗalibar da ta yi ba. Na gode kawai," ya ce yana jinjina kai cike da takaici. Cikin matsanancin ɓacin rai da zafin nama, Samoli ya kwanta a kan sofa tare da rufe idanuwansa, yana tunanin wanne irin hukunci zai yi wa yarinyar nan ya huce. A fili ya ce, "Tab, lallai ma, ni wannan shegiyar ƙwailar yarinyar ke raina wa hankali, aiko sai na ci ubanta, sai na nuna mata nawa iskancin ya ci uwar nata, sai na ga uban da ya ɗaure mata gindi." Yayi maganar cikin zafin rai yana furzar da iska a bakinsa. Bayan sun gama shiryawa za su tafi Islamiyya, Kulut ta kalli Halan ta ce, "Please Aunty Halan, ki wa Sana magana mu je kiran Samoli." Ido Halan ta zaro haɗi da cewa, "Au, wai dama da nace ku je ba ku je ba." Labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da Samoli Kulut ta bawa Halan tun daga farko har ƙarshe. Shiru Halan ta yi tana mamakin yadda Samoli ya ɗaga wa Sana ƙafa tun daga jiya zuwa yau. Ta san da wata daga cikin sudan ce da ta jikinta ya gaya mata. Kallon Sana ta yi ta ga babu abin da ya dame ta, sai harkokinta take yi hankalinta a kwance. A ranta Halan ta ce, "Lallai wannan yarinyar da abin mamaki take, tana da taurin kai. Ita ga ta ba babba ba, balle a ce ko santa Samoli yake yi, shi yasa baya iya yi mata komai." Da sauri kuma ta ce, "Kai ina, ba dai Samoli ba, abinda ma ba zai taɓa yiwuwa ba ne a ce wannan ƙwailar yarinyar yake so. Yarinyar da ko nono bata fara ba. Manyan 'yan mata masu ji da kyau, class, kuɗi, gayu sun yi sun bari akan Samoli. Kawai dai Allah ne yake ɗora ta a kansa." Ta ƙarasa maganar cikin ranta tana sauke ajiyar zuciya. A hankali Halan ta ce, "Sana." Murtuke fuska Sana ta yi tare da cewa, "Na'am." Murmushi Halan ta yi da yake ita mai sauƙin kai ce, kana ta ci gaba da cewa, "Ni dai ina baki shawara a matsayin 'yar uwa ba senior ba. Sana, faɗa da malami ba naki ba ne, dan ke ce ba za ki taɓa cin riba ba sai dai faɗuwa. Taurin kai da zafin zuciya su ma ba naki ba ne a boarding school. In ba haka ba za ki sha baƙar wahala. Ko ba dan ke ba, ko dan Kulud, ya kamata a ce kun je kiran nasa kun ji me zai ce muku. Wallahi even principal tsoron Samoli take yi. Ballantana sauran teachers da kuma student, ki dubi Kulut tana son zuwa kiran nan, amma saboda da ke ta ki zuwa tana bin ra'ayinki. Ta gwammaci dukkan abin da zai yi muku yayi muku tare da ta je ita kaɗai." Kallon Kulut Sana ta yi ta ga yanda duk ta mararece fuska. Murmushi Sana ta yi ta ce, "Shikenan zan je. Hankalinku ya kwanta?" Ajiyar zuciya Halan da Kulut suka sauke a tare. Kallon su ta yi tare da ɗage gira ɗaya, tana yi musu alamar tambaya da idanta. Dariya Halan ta yi ta ce, "Ni dai tashi ku tafi." Ta yi magana tana jan su tare da miƙa musu hijabansu. Karɓar hijaban nasu suka yi suna dariya suka tafi. Suna isa ƙofar ofis ɗin gabanta ya yi muguwar faɗuwa, amma ta dake don kar Kulut ta fahimci halin da take ciki. Sana na niyyar danna kai, Kulut ta yi saurin riƙo ta tare da cewa, "Ke wai me yasa kike haka ne?" Baki Sana ta zumburo tare da cewa, "Me kuma nan yanzu?" Kulut ta ce, "Amma sanin kanki ne ba a shigar masa ofis kai tsaye ko? Tunda a gabanki ko head girl ce ta zo, tsayawa take yi a bakin ƙofa ta fara yin sallama kafin ta shiga, sannan ta tsaya har sai ya bata izinin shiga ko? Kuma ko ba haka ba, ai bai dace a ce kin shigar masa ofis kai tsaye ba." Sana ta ce, "To amma ke ma ai kina ganin yadda yake shanya mutane a cikin rana. Sai ya mula ya mulmule kafin ya ba mutane damar shiga ofis ɗin, kuma ni gaskiya kin san ban iya jira a rana ba saboda tana iya sa ni ciwon kai." Ta ƙarasa maganar cikin zumburo baki. Ko ma dai menene, ai sai mu bi doka da ka'idarsa don mu zauna lafiya da shi. Tunda haka muka ga sauran students ɗin suna yi, ba kuma fin su muka yi ba. Rolling idonta ta yi sama haɗi da dafe goshinta ta ce, "To naji, yanzu sai ki yi masa sallamar. Mu kuma mu yi ta zama a nan."
Har sai san da ya ga damar ba mu izinin shiga. Dukkan abin da ke faruwa tsakanin Sana da Kulut Samoli na jin su. Murmushin takaici yayi cike da mamakin ta. Girgiza kai kawai Kulut ta yi ba tare ta kuma cewa komai ba. Ta ƙarasa gab da ƙofar ta yi sallama. Ga mamakin Sana sai ta ji ya amsa tare da ba da izinin shiga. Kallonta Kulut ta yi tana yi mata alamar kin gani ko? Assalamu alaikum, Kulut ta kuma faɗa lokacin da suka shiga ba tare da ya ɗago ya kalle su ba ya amsa. Baki Sana ta taɓe a ranta ta ce, majahulul hali, dukkan abin da take yana kallonta. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, menene ya hana ku zuwa ɗazu? Kai tsaye Sana ta ce, gani na during class hours ne shi yasa na ce kar mu zo. Ba tare da ya buɗe idonsa ba ya kuma cewa, uban wane ne ya baku izinin tafiya a jiya? Nan ma kai tsaye ta ce ni ce. To saboda me? Ya tambaye ta a taƙaice. Lokacin sallah ne yayi shi yasa nace ya kamata mu je mu yi sallah sannan mu ci abinci. Ta ƙarashe maganar kanta a ƙasa. A hankali ya buɗe idanuwansa ya zuba mata ba tare ya ce komai ba. Leɓe ya cije saboda yadda take bashi amsa kai tsaye. Wani irin tsanarta yake ji na ratsa shi dan ya tsani rashin tarbiyya, ya kuma lura yarinyar nan ba ta da kunya. Cikin isa ya miƙe zaune daga kishingiɗan da yake ya kalle ta ya ce, ke yar iska ce? Ido ita ma ta zuba masa ba tare ta ce komai ba, ya kuma cewa ke wace irin fitsararriyar yarinya ce, a gidanku babu manya ne ko kuma su ma iyayen naku ba su iya magana da manya ba ne, balle su koyar da ku tarbiyyar iya magana da manya. Fuska ya kuma tsukewa tare da cewa amma ina ganin kamar a gidanku kowa zaman kansa yake yi, ba babba ba yaro ko? Yayi maganar duka a lokaci ɗaya, ba Sana mai bakar zuciya da zafin rai ba. Hatta da Kulut mai sanyin rai sai da maganganunsa suka saukar mata da bakin ciki da bacin rai. Take idanuwan Sana suka canja launinsu daga fari zuwa jajaye, ya kuma kallonta ya ce, fool and idiot, stupid girl kawai, ke har wata shegiya kike ɗaukar kanki ko? To bari ki ji, ba gagararre sai ɓararre. Ke a cikin fitsararrun ma wace ce ke? Yar tatsitsiya da ke sai fitsara shegiya empty head, kanki babu komai sai rawar kan banza. Daman ƙananan yaran nan kun fi manyan 'yan mata iya iskanci. Yar iska kawai, ko majinar hancinki baki gama iya cire ta ba, amma har kin fara zubda wasu jini a jiki. Wato ke ga ki yar sara suka ko? Zaki bata mana tarbiyyar yaran makaranta daga zuwanki ko? Wannan iyayenki idan ba su yi da gaske ba, uwar 'yan daba zaki zama, jakar banza kawai. Iya bakin ciki da takaici Sana ta kunsa saboda tsabar yadda take jin zuciyar tana ta farfasa, jikinta har tsuma yake yi, maƙogaranta ya bushe raƙayau, idanuwanta sun koma asalin jajaye. Ta kafe shi da idanuwa cike da tsantsar fitsara, ba ta ko kifta idanuwanta. Ya kalli Kulut da ke durƙushe tana hawaye ya ce, je ki kira min headgirl da Era. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta fita, ya mayar da kallonsa ga Sana, ya ga har lokacin kallonsa take yi ƙuri ko kiftawa ba ta yi. Ganin yadda lokaci ɗaya ta barkice kamanninta suka sauya ne ya ɗaure masa kai. A ransa ya ce, lallai yarinyar nan na da baƙar zuciya. Ya ce, ke daina kallo na mayya kawai, kar ki cinye ni, ni ba ɗan daba irin ki ba ne. Yayi maganar yana daga kishingiɗan ya ce, kin ci sa'a bana dabanci irin naki, da wallahi sai na sauke miki rawar kan naki, to sai ki ci kanki kin ji mayya kawai. Sallamar su Kulut ce ta katse shi, a daƙile ya ba su izinin shigowa. Daga gefe suka rakuɓe ya kalli Kulut ya ce, menene ya haɗa ku? Yayi maganar a taƙaice. Su Era da suka shigo da suka ga yanayin Sana suka kuma ga Kulut na kuka sai suka yi zaton dukan Samoli yayi. Aiko take mugun farin ciki ya lulluɓe Era. Cikin sanyin murya Kulut ta shiga bashi labarin dukkan abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Shiru yayi na wani lokaci yana nazari, murmushi yayi a cikin ransa dan ya gano lagon Sana yanzu. A ransa ya ce, Era Kulut ta taɓa shi yasa zuciyarsa na ta yi zafi har idan ta ya rufe ta da keta, wato da ka taɓa Kulut gwara ka taɓa ta kenan. Murmushin gefen baki yayi, wato wannan dalilin ne yasa ɗazu dan na zage ta bata ji haushi ba, amma da na zagi Kulut take yanayin ta ya canja. Kai ya girgiza cike da matsanancin farin cikin gano lagwanta, ya kalli Kulut ya ce, ke idan na bincika na ga kin yi min ƙarya sai na ci uwarki. Yayi maganar yana satar kallon Sana. Aiko ido ta rintse da ƙarfi ya kuma yin murmushin mugunta, ya kalli su Era ya ce, haka aka yi? Kanta a ƙasa ta ce esa. Ya ce, ba an hana ku aikin NJS ba? Shiru Era ta yi kanta a ƙasa, ya kalli Hergel ya ce, ba an hana ku cin zali ba? Ita ma shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa, ya ci gaba da cewa, ina tunanin kamar principal ta hana ku ko da aiken NJSS ne, musamman NJS1 ko? Nan ma duk suka yi shiru, a fusace duka musu gigitacciyar tsawa, ba da ku nake magana ba?
Yayi maganar cikin ɓacin rai. Take jikinsu ya soma ɓari. A tsorace Headgirl ta ce, "Wallahi sir, ban san hakan ta faru ba, ina cikin class ina karatun test aka kira ni." Ita kuma Era ta ce, "I'm so sorry, sir." Cikin ɓacin rai ya daka musu tsawa ya ce, "Get out of my office. Zan yi bincike akan mate ɗinku. Wallahi matuƙar na gano kuna zaluntar na ƙasa da ku sai kun raina kanku." Jiki na ɓari suka fita, Era na cewa, "Na shiga uku, kashi na ya bushe, dan na san muddin Samuel ya yi bincike akan mu sai buzuna." Headgirl ta ce, "Kuma kin san shi magana ɗaya yake yi, muddin ya ce zai yi abu to fa sai ya yi, babu kuma uban da ya isa ya hana shi sai Allah." Samuel ya mayar da kallonsa ga Kulud ya ce, "Ke, ku ‘yan daba ne?" "A'a," ta ba shi amsa cikin sanyin magana. Idansa na kan Kulud ya kuma cewa, "Shaye-shaye kuke yi?" Ta kuma cewa, "A'a." Ya ce, "Abin da kuka taso kuka ga ana yi a gidanku kenan, ko shi iyayenku suka koya muku faɗa da makami har da fasa kai?" Kai ta girgiza masa tana kanne kukanta. Ganin halin da Kulut ke ciki yayi masifar ɗagawa Sana hankali. Duk abin da take yi Samuel yana lura da ita. Sai ya kuma cewa, "To amma gidanku akwai 'yan daba masu sare-sare da yanka mutane da wuƙa ko?" Kukan da Kulut take dannewa ne ya kubuce mata. Tana ƙoƙarin yin magana Sana ta yi saurin cewa, "Ni ce na yi laifi ba ita ba, don haka ni za ka yi wa hukunci ko kuma ka tsare ni da tambayoyi ba ita ba." Kulut ta yi saurin cewa, "A'a sir, tare muka yi komai, don haka duk hukuncin da za ka yi ka yi mana tare." Sana ta ce, "Wai me yasa kike haka ne Uludina? Please ki bari idan na yi laifi a hukunta ni daidai da abin da na yi, kin ji ko?" Kulut ta ce, "Kin fara ko? Amma ai sanin kanki ne tare muka yi, amma shine kike son zamewa." Samuel ido ya zuba musu yana ganin ikon Allah. Kowacce na ƙoƙarin kare ‘yar uwarta. Samuel ya kalli Kulud ya ce, "Ashe ke ma ‘yar iska ce?" Da ƙarfi Kulud ta saka kukan baƙin ciki. Aiko zuciyar Sana ta hasala, a tsawace cike da tsantsar masifa ta ce, "Don't say it again. Haba, wai wanne irin ɗan adam ne kai?" Kafin ta ƙarasa, Samuel ya ɗauke ta da gigitaccen mari. A razane Kulu ta ɗago kanta, ganin Sana aka mara ya sa ta fita daga hayyacinta ta nufi Sana ɗin da sauri, Sana ta faɗo jikinta. Bakin ciki ne ya sa Kulu durƙushewa haɗi da saka gigitaccen kuka. A hankali Sana ta durƙusa a gabanta ta sa hannu ta ɗago kanta. Hannu Sana ta sa tana goge wa Kulut hawayen da ke zubowa daga idanuwanta. Ta ce, "Oludina, ki daina kuka kin ji?" Kai Kulut ta girgiza mata alamar a'a. Ido Sana ta zaro ta ce, "Me yasa?" Cikin rawar murya tana danne kukan bakin cikin da ke cinta Kulut ta ce, "Marin ki fa aka yi a gabana amma bani da yanda zan yi. Please ki bar na yi kuka ko zan samu sassaucin abin da nake ji." Murmushin bakin ciki Sana ta yi ta ce, "Wallahi marin da aka yi min bai kai kwatankwacin zafin zubar hawayenki a cikin raina ba." Da sauri Kulut ta share hawayenta tare da yin murmushi ta ce, "Na daina kukan to." Sana murmushi ta yi ta ce, "Kin yi alƙawari?" Dariya Kulut ta yi ta ce, "Eh, na yi alƙawari daga nan har ƙarshen rayuwarmu dukkan abin da kika ce na bari zan bari, duk kuma abin da kika ce na yi zan yi insha Allah." Sana ta kuma yin dariya ta ce, "Ni ma na yi miki alƙawari daga nan har mutuwar mu ba zan taɓa bari ki yi kuka ba, kuma ba zan taɓa barin ki cikin damuwa da matsala ba insha Allah." Dariya suka yi a tare haɗi da cewa alƙawari. Samuel na gefe yana kallon yadda yara ƙanana ke ƙaunar junansu, ashe ba Sana ce kaɗai ke son Kulut ɗin ba, ita ma tana son ta. Yayi maganar a cikin ransa, don yadda ta taso a haukace ba dan Sana ta riƙe ta ba za ta iya faɗa masa. Can ƙasan maƙogaro ya ce, "Aiko da kin ci ubanki yarinya, da kin gane shayi ruwa ne." Jin an shiga sallar magariba ne ya sa shi fita da sauri dan ko kiran sallar bai ji ba. Sai da ya tsaya yi sallar isha'i kafin ya tafi gida. Kwance yake idonsa a rufe amma ba bacci yake ba. Tunani da mamakin yaran nan yake yi. Babu abin da ya fi ɗaure masa kai sai tarin so da ƙaunar da suke yi wa junansu. Ya kuma san ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Saboda ita sunanta Sana Ganez, ɗayar kuma sunanta Kulut Hamraz. A fili ya ce, "Oh, so halitta ne, dan ko uwa ɗaya uba ɗaya ba za su yi wa junansu irin wannan mugun ƙaunar ba." Ya san ƙaunar da suke yi wa juna daga Allah ne. Idansa ya rintse yana tunanin shi yaushe ne zai san so, yaushe zai san zafin so, zai san abin da ake ji a cikin so. Dan shi a iya tsayin rayuwarsa bai taɓa yin soyayya ko ya so wata ‘ya mace ba, hasali ma bai san abin da ake kira so ba. Tunda aka haife shi har zuwa yanzu da yake shekara 22, yana da shekara 3 aka sanya shi a primary school, ya gama yana da shekaru 10, saboda ya yi nursery 1 and 2. Yana da shekara 16 ya gama secondary school, sai yanzu da yake service ɗinsa. Amma idan ka gan shi sai ka rantse ya haura shekara 30 saboda tsabar kwarjini da kuma kamalarsa haɗi da nutsuwarsa. Yana cikin tunani bacci ya awon gaba da shi ba tare da ya sani ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da Ruwa da nishaɗi a Whiteblood